Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 13 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 11 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta ce za ta haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin ta tallafa wa jami'an tsaro domin ganin an kawo ƙarshen 'yan ta'addan da wato da suka addabi ƙasar. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar bayan kammala taron da ƙungiyar ta yi tare da sarakunan gargajiya a jihar Kaduna. Ya ce duk da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi a kan tsaro, su ma za su ƙara ƙaimi a kai. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayar da umarnin daina sayar da man fetur a ƙananan hukumomin Bama da ke jihar. Gwamnan ya kuma hana sayar da man a gidajen mai na ƙaramar hukumar ta Bama da ya haɗa da garin Banki da kuma garin na Bama. Haramta sayar da manyan fetur ɗin ya biyo bayan wata ganawa da ya yi da jami'an tsaro bisa matsalar rashin tsaro da ta addabi jihar. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce butulci ne ke sanyawa 'yan siyasa ke sauya sheƙa daga jam'iyyar da a cikinta suka samu nasarar lashe zaɓe zuwa wata jam'iyyar. Kwankwaso ya bayyana wannan kalami ne a gidansa da ke unguwar Miller Road a Kano a lokacin da ya karɓi wasu masu sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Takai da ke jihar. Kwankwaso ya ce ya bayyana cewa cin moriyar jam'iyya ne yake sanya hakan, inda ya ce hakan babban kuskure ne a siyasance. Mataimakin gwamnan jihar Edo Dennis Idahosa ya musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa yana da alaƙa da ƙungiyar asiri a jihar. A wata sanarwa da mataimakin gwamnan ya fitar, ya bayyana cewa an fitar da raɗe-raɗin ne kawai domin ɓata masa suna. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama wani matashi mai shekaru 25 ɗauke da kawunan mutane a jihar. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya fitar. Wato ya ce a binciken da suka gudanar sun gano cewa mutumin na kai wa wani boka kawunan ne domin yin tsafin kuɗi da su a jihar Edo. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.